صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, mu ta yau tana magana akan wane ne haƙiƙanin musulmi, wanda an musulmi na gaskiya. Kowa yana iya da'awan musulunci, amma wane ne musulmin? ‘Yan uwa musulmi, wanda an musulmi na gaskiya shine wanda ka bincike game da hukuncin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kowane al'amari daga cikin al'amuran shi, magana ce ko aiki ne ko aƙidar shi, yana bincike game da mi a hukuncin Allah, mi a hukuncin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a wajen kowane aiki da kowace magana da kowane abu da zai itikadin shi ga zuciyar shi. Idan ya kasance halal sai ya aikata. Idan ya bincika ya samu abu halal ne sai ya aikata shi, kuma bai damuwa da magana kowa daga cikin mutane, kowa bai damuwa da maganar shi. In kuma abin nan ya kasance haram, ya saba musulunci, sai shi bar shi, kuma ya ja burki game da aikata shi, sai ya ja mai burki. Don ko wanda duk an musulmi, abin da abburkin shi shine Qur'ani da hadisi, shi abburki ga kowane musulmi. Amma mutum yayi jifa da hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan bayanai, ya watsar da hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya aiki da shi in ya sani, sannan in bai sani ba bai bincike don ya sani, to wannan haƙiƙani shi ake ce ma ɓata ayyanan na ɓata. Kuma wannan haƙiƙani shine khasara bayyanan na khasara. Mutumin da ya zo duniya don addini, ya zan kuma bai binciken kuma addinin, in ya sani bai bi, in bai sani bai bincike, ai babu wani hasararre da ya kai gare shi. Ba don shi ba da bai zo duniya ba, kamar da Allah ya faɗa, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kaga wannan addini don shi ne Allah ya halicci mutane da aljannu. Ashe ka zauna duniya baka san shi ba, ko ka san shi ba ka aikata shi, iyaka khasararre iyaka kai. Sannan ‘yan uwa musulmi, al'amuran nan guda biyu ne kawai, ba na uku. In baka cikin ɗayan to kana cikin ɗayan, in ma ɓata da hasara, ko kuma shiriya da cin nasara da kuɓuta. Lalle ne za ka zama cikin ɗayan biyu ɗin gaba na uku. In ma dai ka zama akan ɓata da hasara, ko kuma ka zama akan shiriya da kuma zama bisa ga hanyar tsira wadda za ka ci nasara ka tsira daga azabar Allah. Bayan Allah, ba ku dubawa ku ga abin da ya sauka gare mu na musiba. Musiba fa ta sauka, kuma ta kowane ɓangare. Mutane ne ake yankawa yadda ake yankan ragunan layya, haka aka yankan mutane. Wadda aka yankan ragunan layya yau haka aka yankan mutane. Wannan bala'i ne ko ba bala'i ba? Wannan bala'i ne. Ana rusa gidaje, ana ƙona gidaje, ana ƙona abubuwan da mutane suka tara, ana tare motoci, ana ƙonewa, a sa musu wuta, a harbe waɗanda suka fito.
Mutane ne ake kwasa ana yin cikin daji da su kamar an kwashi dabbobi. Cikin ruwan ga da aka yi da sabron ga aka kwasan mutane ana yin cikin daji da su. Wannan hakika babban musiba ce. Barna ta bayyana a sarari kuma ta bayyana a ruwa saboda abin da hannayen mutane suka aikata. Ashe yan uwa musulmi, har yau lokaci bai yi ba na mu zo mu yi nazari, mu yi tunani me ya kawo wannan. Har yau lokaci bai yi ba na mu zauna mu yi tunanin me ya kawo mana wannan. Abu bai zuwa ga banza. Lalle akwai laihin da muka yi wanda ya kawo mana wannan. Lalle akwai laifi. Allah bai jaye muna amincin da muke ciki, ya jaye muna ni'imar da muke ciki, ya sa mu cikin wani babban bala'i ba tare da muna da wasu laifukan da muka aikata ba. Wallahi wannan tabbas da gare mu ne, saboda Allah bai saba alƙawali. Allah bai saba alƙawalin da ya yi. Me ya alƙawalin da ya yi? Allah ya ce, Allah baya canza abin da yake wurin mutane na ni'ima, na zama lafiya, na kwanciyar hankali, sai in sun canza abin da yake wurinsu na da'a da suka yi ma Allah. Sai in sun canza. ‘Yan uwa musulmi, mun canza, shi ko Allah ya canza muna. Mun canza, Allah ya canza muna. Mun canza abin da wurinmu wanda Allah ya aza muna na yi mai da'a da aƙida da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo muna da ita, mun canza zuwa ga saba ma Allah, mun canza daga tauhidi zuwa ga shirka. Yau ka je yadda shirka ta zama kamar ana zubarwa daga sama. Shirka ba komi ba. Shirka. Maza shirka, mata shirka, har malamai shirka. A zo wajen bokaye, a zo wajen malamai masu duba, masu bugun ƙasa. A je wajen kaburan waliyai da salihai, a zo a yau shirka. Yau yadda bala'in bautar kabura ya kasance, ko Lata da Uzza ba a shirkar da aka yi irin shirkar da aka yi Sakkwato, wagga Sakkwaton da ake cewa Sakkwaton Shehu, wallahi shirkar da aka yi ko Lata da Uzza iyakata nan, Lata da Uzza iyakata nan. Kuma manyan gana banza masu alkebbun tsiya suna gani ana yi, ba su magana. Masu alkebbun tsiya suna nan suna ganin shirkar da aka yi, ba su magana. Masu ragan alkebbun banza da yoyi sai alfahari, su a ɗayan wani ɗayan wani, ba ku hana a yi shirka ga kabarin Shehu ba, ina amfani zaman ku jikokin Shehu? Jikan Shehu bai faɗa da shirka, ina amfani ne? Rayuwar Shehu ta mita ta faɗa da shirka ce, ta faɗa da bid'a ce. Haka ya rayu har ya ƙara rayuwar shi. Kowa ya sani, da maƙi da masoyi, kowa ya san haka Shehu yake. Amma jikokin Shehu mi suke yi? Shirka ce ga ta nan tana tafiya da ƙawahunta shirka. Wallahi duk wanda ya zo Hubbari ya san ana shirka, babbar shirka, ba wai ƙaramar ba, shirka babba wadda take fitarwa daga musulunci, ya san ana yi. Ka zo Hubbari ka gani. Kullum ƙarya ɗaya kai, za a gyara, za a gyara, me za a gyara? Ba su gyara komi. Kullum al'amari na shirka ƙaruwa yake. A kai ga rawa ga kabari, a zo a yi karance-karance, a zo a yi sujuda, a yi ruku'i da komi ga kabari, a zo a yi ɗawafi ga kabari. Waɗanda abubuwa duk sun san ana yi, amma wani an ka hana, ba lalle ne bala'i ya zo ba.
Babban abin da ake canzawa Allah ya hushi babu kama aƙida. To an canza aƙidar, babu ta. Masu karantar da aƙida su ne ake faɗa da su. Duk mai karantar da aƙida yau faɗa ake da shi. In ana bi ɗan tashin hankali shine ɗan tashin hankali, ɗan hana zaune tsaye shine ɗan hana zaune tsaye, ɗan tadda zaune tsaye. In dai sai an bar karantar da aƙida sannan hankalinka kwantawa, muna roƙon Allah, Allah ya tada maka hankalinka duk inda zai tada shi, duk inda zai kawo maka bala'i da fitina Allah ya kawo maka. In dai sai an bar karantar da aƙida hankalinka ke kwantawa, ga hankalinka ya kwanta. Duk wanda hankali ne ka tashi akan aƙida ya tashi. Shirka ba a magana. Sun mai da kaboran shehu, sun mai da su kamfani wurin cin abinci. Shehu sun mai da shi jagoran, sun mai da shi kamfani da ake cin abinci da kabarin shi. Ya kaka ji mutum ya magana shehu, wai wannan magana ce zai shi su jikokin shehu na, jikokin shehu na, jikokin shehu na, me kun ka barkata ma shehu, me kun ka barkata ma da'awar shehu? Ba ku taimaki da'awar shehu ba, ina wani zaman ku jikokin shi? Ko daban da'awar shehu daban. Abinda Sheikh Usman yayi da'awa har ya ƙare tauhidi da sunna da faɗa da bid'a, babu wanda kuke yi ciki, ba wanda kuke yi ko guda ba ku yi. Eh magana, ai waɗanda da sun taho mana da wagga aqida baki ne, eh baki ne, lalle baki ne, ba ƴan Sokoto ba. Kamar yadda shehun yake ba ɗan Sokoto ba, mu ma ba ƴan Sokoton ba. Amma dole a gwangwada muku aqida nan sai an gwangwada muku ita. In kun ki shaɗiyanku da jikokinku su sha. Kuma abin da za ku yi. A ƙyale ku lalata addini. An canza addini. Yau kamar da Anas bin Malik ya ce ne, ya kaurin cewa shi bai ga abin da saboda tsawon rayuwa da ya yi. Fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin min ba'di addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathat al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Anas bin Malik ya ce in bayan sallar gaban san abin da manzon Allah ya bari ba wanda kuke a gai saboda tsawon rayuwar shi. To yanzu sallar ina take ma sallar? Sallar ta manzon Allah aka yi sallo kamar ra'aytumuni usalli. Mai sallah irin ta manzon Allah ba ya zama bako ba. Ba bako ba ne yau. Ina sallu kamar ra'aytumuni usalli ina yake? Babu. Kowa ya ga dama biji biji ya ga dama haka yake yin sallah. Sunnoni da manzon Allah ya tabbatar ƙoƙari aka yi waci da su. Kaji mutum ya taho wai jalsatul istiraha, wannan jalsa wannan istiwa'i din da manzon Allah yake yi ga kowane rukuni wuturi daga cikin sallar shi, wai shine kaga wai mallami na addini suka ya kai akai. Wani ma hadda da awa sunna, eh manzon Allah ba ko shi kai ba, ƙarya kake yi. Malik ibn al-Huwairis da ya rawaito hadisin cewa manzon Allah bai tashi daga wuturi sai ya daidaitu. Don haka magana ka ce ba ko shi manzon Allah kai ba, wallahi ƙarya ce. Manzon Allah kan bai tasowa daga sujuda ya miƙe tsaye sat sai ya dawo yayi wannan zaman da an maƙiyanka kai dan bid'a wanda baka so a yi sai yayi shi. Sunnoni na manzo Allah a zo ana musun su, wai ku ba ku da wani abu da kun ka dogara gare shi, wai illa a mazhabin ku na Maliki ba a ce ana yi ba. Wa aiko muku Malikin? Wa aiko shi da addini? Wa ya ce ku Malikiyar? Wasa ku? Wa ya sa ku wanda zai biyan ku Malikiya? Malikiya ba sunnar manzon Allah bace ba, manzon Allah ya zo da ita ba. Manzon Allah mazhabin shi, shi an mazhabin da yake wajibi kowa ya bi. Babu Malikiya, ba Shafi'iyya, ba Hanafiya, ba Hanbaliya, babu wata mazhabi wadda aka ce ka bi in ba abin da manzon Allah zo da shi ba. Shi an mazhabin gaskiya. Mazhabin kowa akwai daidai ciki akwai kuskure in ba na manzon Allah ba. Shi ɗaya 100% ko ina daidai. Kuma kowa kai ta kalilanci gare shi in ba manzo Allah ba, wallahi ka kama igiyar ruwa, wuta zaka je, zaka halaka.
Za ka haɗu da Allah baka da hujja? In kana son ka haɗu da Allah kana da hujja, to ka saki mazhabin kowa, kama na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nan ɗaya hanyar tsira take, ita ɗaya kawai hanyar tsira. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zana. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa khatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam khattan, wa khatta an yaminihi khututan, wa khatta an shimalihi khututan. Ya karanta inna wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula wa tafarraqa bikum an sabili. Da ya zana zane na tsakiya ce wannan shine musuluncin. Yayi wasu zanunuka gehe gajerun jehuda, ya ce waɗanga kuma hanyoyi na, kowace hanya ta bid'a ce, akwai shedan bisa gare ta wanda ke kira zuwa gare ta, shine malamin bid'a. Saboda haka wace hanya a hanyar gaskiya? Hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ita dai a hanya. Duk mazhabobin da kuke kira zuwa gare su babu wanda a tsaye sat in ka bi ta zuwa aljanna, babu guda tal. Amma Qur'ani da hadisi, maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ne ya faɗa wa in tudi'uhu tahtadu, in kun yi manzon Allah da'a to kun shiryu. Garanti manzon Allah ya ba da, da ka bi manzon Allah ka tsira, ka shiryu. Wa za ka bi ka tsira? Wa Allah ce haka nan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Wa an ra'ayi da son rai bai kwasa in ba manzon Allah ba? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wane ne a haka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shi dai da haka nan ba. Eh, akwai wani wanda haka nan, kawo mu da shi, wane ne? Ko Abubakar Siddiq wanda ya fi kowa cikin al'ummar Annabi banda manzon Allah, ya fassara wani mawalki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai asabta ba'dan wa akhtata fi ba'din, wa akhtata ba'dan, ya ce kai sawaba sace, amma sace kai kuskure. Annabi ya tabbatar ma Abubakar Siddiq kure, sannan a ce ga wanda bai kure ba, wanda bai kure ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi dai a tsaye sat, komi na shi daidai, in ka bi shi ka shiryu. Wa in tudi'uhu tahtadu, in kun bi Annabi kun yi mai da'a to kun riga kun shiryu, akan shirya kuke. Wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Wanda duk ya saba ma Allah, ya saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shikenan ya bace. In ka saba manzo Allah, hanya ka ta saba ta manzo Allah, ka bace, shikenan. Ka saki hanya, ka kama daji, kana bisa ga hanyar halaka in hanyar ka ta saba mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam dukan su hada suka yi ga a dawo bisa ga hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a saki ta kowa, ta kowa a saki, a bi ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lam akun ada'u sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallama liqauli ahadin minan nasi. Ban barin sunnan manzon Allah don maganar kowa daga cikin mutane. Duk waɗanga maganganu ne na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin biya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi musulmi na gaskiya ka bi, in dai musulmi na gaskiya ne. Ya ƴan uwa musulmi, an canza duk abin da ba daidai a canza ba, to an canza shi. Mun canza abin da ke wurinmu na da'a da muka yi ma Allah, har ta da aƙidar da take ita uwar tahiya an canza ma aƙidar, sallan ma an canza, azumin ma an canza. Ga wasu nan 'yan gurguzu suna so su lalata mana azumi. In an ka ga wata, a ba azumi sai sarki da ƙarya kake yi, wanda sarki ya sai ya yarda sannan ya azumi. Qur'ani ya ce wa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu, kai ko kace sai sarki ya yarda. Mar sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yati. Manzo Allah ce ku yi azumi saboda ganin wata, ku yi azumi ku sha ruwa saboda ganin wata. Allah ya ce wato wanda duk ya tabbatar da ganin wata ya azunci wannan wata. Sai ka ce wai sai sarki ya yarda. Wani sarki ne a sai ya yarda, a sai ya yi izini.
Dama sanarwa sarki don ainihin mutane su sani ne, ba wai izinin shi ne ake jira ba. Kai ko da mara basira da kake takwali, sai ka ɗauka wai sanarwar nan da sarki kai wai izini na ya kawo mutane. A'a, wallahi ko sarki ya yi sanarwa ko bai sanarwa ba, 'yan wata ya tabbata, duk wanda bai yi azumi ba wallahi ya halaka. Kuma duk wanda ya ƙi shan ruwa saboda ganin wata yana jiran sarki, wallahi ya jira banza. Wani sarki wa allaka magana ganin wata cewa sai sarki ya yarda ai azumi? Wa allaka shi? Allah ne ko manzo Allah? An yi kira zuwa ga waɗanga malaman waɗanda suke ainihin malaman fada. An sha kiran su, wai ina na Allah da manzon Allah suka ce sai sarki ya izini a yi azumi ya ga wata? Har yau sun kasa hitowa su bada. Ina na Allah ko manzon Allah suka ce? Ba inda Allah ya ce, ba inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Saboda haka in ka jira cewa sai sarki ya faɗi, wallahi ka ba Allah kake bauta ma kenan, kana kai sarki kake bauta ma. Kana bauta ma sarki ne ba Allah ba. Kuma tunda kana bauta ma sarki, an zo wurin Allah ka ce sarki ya biya ka. Allah bai biyan ka aikin da bai saka ba. An canza sallah, aqida an canza, an lalata, shirka ta yi yawa. Yau wanda ba mushriki ba shi ab bako cikin mutane, wai wanda bai shirka. Ka zama bako cikin mutane, menene zaman ka bako? Baka shirka. Balle in baka bid'a, ka zama bako cikin mutane baka bid'a. Wannan tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Ya manzo, ya jama'a, manzo Allah yayi gaskiya. Mi manzo Allah ya ce? Bada addinu gariba fa sayaudu gariban kama bada. Bada addinu gariba fa sayaudu gariban kama bada'a. Bada addinu gariba fa sayaudu gariba kama bada'a. Addinin musulunci ya soma yana bako. Yau da ya soma yana bakon nan, ana faɗa da waɗanda sun ka rungume shi, ana neman rayuwarsu, ana neman cin mutuncinsu, ana gallaza musu. To yadda musuluncin nan ya fara yana bako, kuma manzo Allah ce zai koma bakon kamar yadda ya soma. Mun ga gurbatul islam ko ba mu gani ba? Mun ga maganar manzo Allah ko ba mu gani ba? Bada addinu gariba fa sayaudu gariban kama bada'a. Musulunci ya soma bako, zai koma bako kamar yadda ya soma. Yau sai an kai addini sallar ga in kana yi irin ta manzo Allah ka zama bako cikin mutane. Sallah fa, ya yan uwa musulmi, sallah hawa ga in ta irin ta manzo Allah za ka yi, bako za ka zama cikin musulmi ba masallatan. Kana gane akwai jahilci cikin mutane. Ya ka zo wajen sallah, kai hatta da daidaita sahu yau ya zama bako cikin mutane. Daidaita sahu kamar a tada sallah. Yaushe aka tsaye da mutane ba a tada sallah da wuri, a ce sai kowa ya daidaita. Kaga shi wani ya ishe shi abin magana. Haka manzo Allah ya kasance, sai an daidaita sahu aka tsaye da sallah. Yawan musulmi, ashe yau addinin musulunci bai kasance bako ba? Ashe addinin musulunci bai kasance bako ba a yau? Ashe sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ashe bata kasance bid'a ba a wajen mutane a yau? Yau sunna fa ake makallan bid'a. In kai yi sunna sai aga ka zo da bakon abu, ka zama mai kenan dan bid'a a wurin su. Ashe bid'a wagga da shaidan ya zo da ita bata zama ita ce sunna ba a wurin mutane, ita ɗaya za kai a natsu da kai. Yau bid'a ɗaya za kai a natsu da kai. Ka jibi waɗanga mutanen banza fallasassu waɗanda suka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi mai bukin haihuwa bayan shekara 400 da sun ka hurce, ɗan iska sun ka ƙirƙir maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suka ƙirƙiro shi Suna suwa Fatimiyuna maƙaryata waɗanda ba su da aƙida. Su suka ƙirƙiro maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan masu albarka sun tafi. Khairun nasu qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum, duk sai da sun kahurce sannan ya iska suka ƙirƙiro maulidi. Wai bukin haihuwar manzon Allah ya kai don dai suna yan iska. Ɗan bayan baya suka ƙirƙiro. Ka ji yau yadda aka ɗauki maulidi ya yi Idul Fitr a wajen, ka zo wani gari ka gani yadda ake girmama Idul Fitr, yadda ake girmama maulidi, ba a girmama Idul Fitr haka nan. Ka zo Ƙaura, ka zo Kano, ka ga yadda suke girmama maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna girmama bid'a, a yi yanke yanke, a yi ɗunke ɗunke ga mata, a yi ɗunke ɗunke ga yara, a yi ɗunke ɗunke ga dattijai, wai ranar maulidi ta don ɗaya suna ɗebabbin albarka. Ba su da albarka. Wace su yi? Wa ya sa su? Maƙareta waɗanda ƙarya ta cika ma ciki. Me a ƙare su? Cewa suka wai su masoyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Masoya manzon Allah, mai son manzon Allah ya tafi maulidi, mai son manzon Allah ya bi annabi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Duk masoyin Allah, masoyin manzon Allah, ai biyan manzon Allah yake. In kana son manzon Allah, sunna ta kake bi. Son manzon Allah kuma wajibi ne, dole ne ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Ai sai ka hi son manzon Allah bisa kowa sannan ka zama mu'mini. Amma mi a alama kana son manzon Allah? Biye sunna ta yi. Kai ko ba ruwanka da sunna annabi, wai kuma kai masoyan annabi ne don dai ka raba mutane. To ina kai ina annabi? Ba ka da sunna annabi, ba ruwanka da sunna annabi, iyaka dai wai kai masoyan annabi ne bisa ƙarya. Ai jarabawa wanda Allah ya ce manzo Allah ya jaraba mutane da ita, ko ce mai yana son Allah, ce to qul wa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. In suna son Allah, ka ce ku zo ku bi ni, Allah ya gafarta muku zunubanku, ya so ku ya gafarta muku zunubanku. Duk wanda ya ce maka yana son annabi ko yana son Allah, to ga aya, ya bi manzo Allah. In ko bai bi manzo Allah ba, wallahi ƙarya kai, bai son Allah, bai son annabi. Bi manzo Allah, ka bi manzo Allah, tabbas mu tabbata kana so ne. Amma kana dumu dumu cikin bid'a, dumu dumu cikin bid'a, kana ta haya bid'a na zuwa, kuma wai kai kana nan wai masoyin manzon Allah don dai karama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don dai karama mutane. Wallahi ba ruwan manzon Allah da kai. Eh, wani suka Muhammadu ka kula da mu a cikin masoya ka sa da kai da iska. Ina ruwa wanda zai kula da kai, ina ruwa ne da kai? Ka bi annabi, kai dan bid'a. Manzo Allah ka son dan bid'a, wai cikin masoya ne za da kai, kana kuma dan bid'a. In kana son manzon Allah ya soka kuma ya sa da kai, ya san da kai, to ka bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai akwai ranar alkiyama, akwai ranar kyandilanci, ran da za a kore mutane daga tarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana cewa ummati ummati, Allah yana ana ce mala'iku na cewa a'a ba mutanenka ba ne, sun canza baya gare ka. Sai manzon Allah ya ce fasuhukan fasuka, to a tayi da su can. Haka za a kore shehun nan na banza, sun ta san matarkin manzon Allah a kore su. Kai yan bid'a na a kore su, mala'iku Allah na kore su, suna yin baya da su. Ina kai ina tafkin manzo Allah kana bid'a? Dan bid'a ka sha ruwan tarki alkausar. Tarki alkausar na Ahlus sunna ne, su an ka tana dama shi, waɗanda an mabiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su an ka tana dama tarkin alkausar, ba kai dan bid'a ba. Wallahi dan bid'a bai shan ruwan tarkin alkausar, sai ka bar bid'a. Saboda haka kawai abin da an mahita shine ku wallahi aji wannan shigantaka wadda aka watsa ana biyar gari, yan iska suna karantar da mutane mugunyar aƙida, suna aza mutane bisa ga shirka.
Shirkar da aka yi maulidi karama ce? Ana tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadha kitabullahi yantiqu bainana hal jaa fihi tawassalu bi fulan. Ai ga littafin Allah, ina inda Allah ya ce ku yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kowa ne, ko Annabi Ibrahim, ko Annabi Musa, Annabi Isa, duk annabawan Allah, ina Allah ya ce ku yi tawassuli da wane, bi hurmati fulan ko bi haqqi fulan? Ina hadisi ya zo in dai ingantacce ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ko ina ya Qur'ani? Hadha kitabullahi yantiqu bainana hal jaa fihi tawassalu bi fulanin. Ga littafin Allah na yana magana, Qur'ani na magana. Wai ko ya zo cikin Alqur'ani ku yi tawassuli da wane, annabi wane, bale waliyi wane, bale salihi wane? Ko annabawan Allah kun ji inda Allah ya ce ku yi tawassuli da su? Tawassuli kashi biyu yake. Akwai tawassul wanda yake mashru, akwai tawassul wanda yake mamnu. Kowa wanda a ahlu suna bai musu baya musu haka. Mun san akwai tawassuli na shari'a. A cikin tawassuli na shari'a akwai tawassuli da sunayen Allah da sifofin Allah. Ana tawassuli da sunayen Allah da sifofin Allah. Qul ud'ur Rahman, qul ud'u Allah aw ud'ur Rahman, ayya ma tad'u falahul asma'ul husna. Ku kira Allah da suna ne na Allahu, ko ku kira shi da sunan shi na Ar-Rahman, ko kuma kowane suna daga cikin sunayen Allah ku kira Allah da su, ku yi tawassuli da su. Duk sunayen Allah da sunayen Allah ana tawassuli da su. Wannan tawassuli ne wanda shari'a ta yarda da shi. Ku yi tawassuli da sunayen Allah da sifofin Allah. Akwai addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. A'udhu bi izzatillahi wa qudratihi, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Bi izzatillahi wa qudratihi, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Irin waɗannan addu'o'in suna nan. Tawassuli da ainihin sifofin Allah, ƙudurar Allah, ta ga cikin sifar Allah. Ana tawassuli da ƙudurar Allah. Ana tawassuli da Alƙur'ani. Sifar Allah ne don maganar Allah ne. A wajen Ahlus sunna ba, ba 'yan bid'a ba. Kamar yadda mutum ke iya tawassuli da aikin shi na ƙwarai wanda ya yi saboda Allah. In ka yi aiki na ƙwarai saboda Allah, kana iya tawassuli da wannan aiki ka roki Allah bukatarka. Kamar hadisin mutane uku waɗanda suka shiga cikin kogo, kogo ya ruhe da su, kowannensu sai ya zaɓi aikin da ya san ya yi dan Allah ya yi tawassuli da shi, kuma Allah ya kuranya masa. Don haka ana tawassuli da aikin ƙwarai. Ƙur'ani da hadisi sun tabbatar da wannan. Amma kawai ka zauna wai da annabi za ka yi tawassuli, Allah da albarkacin annabi, tun da kaji Shehu yana cewa ƙarshen babi a yau suna bijahihi indaka, wai shi kenan wai ka samu dalili. To magana Shehu ka zama dalili in babu aya babu hadisi? Ai magana Shehu ba dalili ta ba, sai akwai aya ko hadisi. Yanzu wani jin yake kamar sama ta haɗo an ce Shehu kure yayi. A Abubakar Sadiq ya kure bare Shehu. Abubakar Sadiq wa mai daraja ta ɗaya cikin sahabban, cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yayi kure kace Shehu bai kure. Don haka wannan tawassulin da Shehu kai bijahihi inda ka bid'a ne, kuskure ne. Don haka ga ka ɗauka ya zan dalili gare ka cewa kana tawassuli da albarka annabi ko da alfarma annabi ko da mi na annabi ko da wani albarka Shehu ko da albarkar Tijjani, bale Tijjani dan 419 an da fara ne. To wani littafi gare ka wanda Tijjani ya rubuta na sunna, littafi guda wanda Tijjani ya rubuta na addini, ina yake?
Amma wani in an taɓa shi gane ka kamar an taɓa Allah. An taɓa masu albarka, ina albarka take? An dai taɓa marasa albarka. Ban san albarkar da aka Tijani ba, ina take? Lalle Bakari, Muhammadul Bakari, suka ɗauki matsayin Allah sun ka ba su. Ku karanta Jawahirul Ma'ani, ku ji shirkar da a cike da kahirci. Kai Jawahirul Ma'ani, gwamma ka karanta Bible da ka karanta Jawahirul Ma'ani. Kahircin da a cikin Jawahirul Ma'ani babu shi cikin Bible. Ga sunan littafansu, su Ifadatul Ahmadiyya, su Yaqutatul Farida, duk suna nan, shirka kawai a ciki. A yanzu wanda zai buɗe baki ya ce wai ta'ifatun min sahabatin law ijtama aqtabu ummatin nabiyyi muttabi ma wazanu sha'ratan min faradi minna wa kaifa bil Imam al faradi. Mai haɗewa ga magana, ina imani yake ciki ne? Wai ta'ifa, duk jama'a fa, ta'ifa min sahaba law ijtama, duk jama'a annabi da za a tara su, ma wazanu sha'aratan min faradi, ba su kai ga silalan gashi guda na ɗayan mu ba. Wai su fa 'yan ɗariƙa fa. In yau ka shiga ɗariƙa, silalan gashin ka guda duk ya hisabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau ka shiga ɗariƙa, yau ɗin ga. Yace aqtabu ummatin nabi muttabi, duk manya manyan al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam, su sahabbai, su wane ne duka, har wanda suka biyo bayan su, dukkan su gaba ɗaya. Yace wa kaifa bil imamil faradi, ya za ka ce ga imami wanda a shi kaɗai, wanda babu kamata yi? Da'ifatun min sahabatin law ijtama aqtabu ummatin nabiyyi muttabi ma wazanu sha'ratan min faradi minna wa kaifa bil imamil faradi. Daɗa balle a ce maka imamin da a shi kaɗai wanda ba a yi iri shi. Kun san wanda suka nuhi da imamul faradi? Ahmadu Tijani. Shi an mufaradi, shi a fardun. Fardun la sharika lahu. La yusawihu ahadun. Fardun. Ahadun. Kai waɗanga mutane da suke cin su koya muku wagga aƙida, mugunyar aƙida, su sa ku cikin bidi'o'i, su ɗauke ku su tura ku cikin maulidi, hatta da gwamnati sun aka yi a mai da ita ɗariƙa. Gwamnati ba. Ba an sa gwamnati tana ba da hutun maulidi ba, sani ba bana in sun ba da. Duk wanda ya ba da hutun maulidi, muna roƙon Allah ɗebe mai albarka. Ya taimaki bid'a. La'ana Allahu man awa muhdithan. Annabi ya ce Allah ya la'ani duk wanda ya taimaka ma dan bid'a. Don haka duk wanda ya ba da hutun maulidi ya shiga cikin la'ana Allah. Ba sunna bace, ba karantar manzo Allah bace, ba addini ba ne. Yoshi an ka fara? Ba addini ba ne. Saboda ku gwamnoninmu na arewa ku jiya, ba addini ba ne, maulidi ba addini ba ne, bale ku ba da hutu. Bai cikin musulunci. Bid'a ta kuke taimaka ma, kuma kun shiga cikin la'ana Allah akan taimaka ma bid'a. Kwacce ku yi, ku haɗa mu da shi. Duk wanda ya ce a ba da hutun maulidi, maulidi addini na, don Allah gwamnati ta haɗa mu da su, awa guda wallahi ya tashi kafiri. A tabbatar da kafiri na bai da hujja. Awa guda ta isa. In suna da zuciya, ku haɗa mu da su. Ku tabbata ba addini suka yi ba wallahi. In gwamnati tana so ta tabbata ba addini suka yi ba, don Allah gwamnati ta haɗa mu da su, ta haɗa mu da duk mallaman nan, duk shehun nan na banza, don Allah gwamnati ta haɗa mu da su. Mun roƙa gwamnati, mun roƙa don Allah, don girman Allah, gwamnati ki haɗa mu da waɗannan shehun nan, su tabbatar da inda maulidi ya tabbata a sunnar annabi, balle har ku ba da hutu a kan shi. In ya tabbata ga sunnar annabi, to ku ba da hutu mun yadda, amma in bai tabbata ga sunnar annabi ba, wallahi hutun da kuka bai zalunci ne kuke yi, bid'a ce kuke taimaka ma. Mun kira ga gwamnati ta taimaka mana, ta haɗa mu da su. Komi a jawo a mai addini, yaushe ko bala'i bai sauka cikin ƙasa? Bidi'o'i sun watsu, sun yi yawa, kuma shagabanni suna taimaka ma bidi'o'in ga, maimakon su yi faɗa da su, wai su ka taimaka ma bidi'o'in. To yaushe ƙasa za ta gyaru ko?
Yaushe ƙasa za ta gyaru? Yaushe za a samu zama lafiya? Shirka ga maimakon gwamnati ya faɗa da shirka, shugabanni su yi faɗa da shirka, yau su ke taimaka ma shirka. Su ka ba da kuɗi a yi maulidi. Kuɗi suke badawa, kuɗi suke fiddawa don maulidi, wai don siyasar su. To siyasa in ta saba ma addini, ba duk rayuwar mutum ba ta musulunci ta ba. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dole ko siyasar ka sa ta cikin addini. In baka sa siyasar ka cikin addini ba, wallahi kai hasarar banza, kuma Allah ba zai taimake ka ba. Komi cikin addini ake sawa. Saboda haka muna kira ga gwamnati, wannan hutun da aka bai na maulidi ya saba ma sunna, ya saba musulunci, ya saba ma karantarwar malaman sunna magabata, ya saba ma karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba ma alqur'ani, ya saba ma hadisi. Don haka muna kira ga gwamnati a yi ɗayan abu biyu, ko dai su bar ba da hutun nan, ko su haɗa mu da su. A haɗa mu da su. Ko ku kira su ku haɗa mu da su. In mutum ya ce ba zai zauna da mu ba, ya tabbatar muku kenan bai da gaskiya, bai da hujja. In ko ya yarda ya zauna da mu, don Allah a zauna da mu. Mu mun ce maulidi ba addini ba ne. Abin da muka ce kenan, shine fatawanmu, shi abin da muke karantar da mutane cewa maulidin annabi da ake bid'a ne, kuma asali inda an ka same shi ga kiristoci an ka samu. Duk wanda ya ce maka ya samu maulidi ba ta hanyar kiristoci ba, faɗa mana shi wanda ina ya samu. Wai shi kenan tun da kiristoci suna kirsimeti ta Annabi Isa, wai su ma musulmi a ba su dama su yi kirsimetin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kirsimeti ce kuke yi, kirsimeti ce. Ba ku da bambanci da kiristocin daga kirsimetin Annabi Isa. Su ma 'yan kirsimetin Annabi Isa 'yan bid'a ne, ba Isa ya karantar ba, ba littafin su so gani ba. Haka ne ku kuma kun ka juyar da Alƙur'ani, kun ka komo 'yan bid'a, kuna kirsimetin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tattabi anna sanana man kana qablakum. Qalu al-yahudu wal nasara, qalu faman? Sai kun bi hanyoyin na gabaninku. Suka ce manzo Allah, Yahudawa da Nasara suka ce to manzo Allah ya ce to su in ba su ba. Yanzu ga su kiristoci ne ake biyawa. Kirsimeti ta musulmi kai, wai maulidi kirsimeti ce. Yanke-yanken da aka yi ba su da bambanci da yanke-yanken kirsimeti. Shanun da ake yanka ga maulidi ba su da bambanci da shanun da masu kirsimeti suke yankewa. Bai kamata ga ahlus sunna ba, ko naman bai halitta mutum ya ci ba. Wagga rayar da bid'a da aka yi, kuma bala'i ya rasa zuwa. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. An canza addini ko ba a canza ba? Wannan bai cikin canjin addini, lalata addini. Canza addini ne aka yi. Saboda haka duk waɗanga bala'o'i shi yasa suka zo. Wallahi wannan da makamantan shi suna cikin sababban da sun ka ainihin kawo muna waɗanga fitintunu da muke cikinsu. Yanzu jama'a, a ce gari guda a zo a samu mutum 35 a yi musu yankan rago, ya jama'a. Yanzu nan ƙauyukan Shagari akwai waɗanda suka taso daga ƙauyukansu. Wallahi wani ya ce min, wani mutumin Lambar ya ce min daga Shagari har Tureta duk ƙauyukan nan babu inda mutum yake, duk sun tashi ƙauyukan sun wace. Ƙauyuka, wani ya ce 20. Da Shagari zuwa Tureta garuruwa sun tashi. Wanga bala'i ƙarami ne. Kuma duk mu muka jawo kanmu wanga abu, addinin Allah muka canza, shi yasa Allah ya canza mana, ya jaye mana ni'imar da ya kai muna, ya jaye mana zama lafiya. Wallahi Allah ya jaye zama lafiya ga ba mai kawo shi in ba shi ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ko zaka bai iya canza shi, ko zo bai iya canzawa. Wallahi Allah ɗaya aka koma ma, wallahi Allah ya dawo mana da zama lafiya. Kun shirka da bid'a ga sunan an lalata addini, komai na addini an lalata, kuma Allah ya ƙyale mu haka nan, ba zai jarabce mu da wanga musiba ba.
Wasu mutanen ƙauyuka suka taso suna ga hanya, mace biyu ta haihu ga hanya kamin su kawo inda za su laɓa. Mace biyu ta haihu ga hanya, wata da rikici ya kai inda rikici, da tattai ta jawo ɗanta, ɗan akuya ta jawo ta raɓa gaba, duk kukan da ya kai bata kula da ɗan akuya ba sai da an ka zo inda an ka tsaya. Ka san bala'i ya kai inda ya kai. Kamar al'amari alkiyama. وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Bala'i ya kai inda ya kai, wanga musiba ta kai inda ta kai, amma wallahi maganin ta guda, mu koma ma addinin mu na gaskiya wanda manzo Allah ya zo mana da shi, mu jarraba mu koma mu gani in Allah bai canza mana ba. Wallahi duk waɗanga musibobi za su jaye, lafiya lau za a koma. Amma muddin ba haka aka yi ba, to babu wata mahita babu. Amma bayan Allah, Allah yana karɓar tuba daga bayan shi, kuma yana yin rangwami daga bayan shi. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka gyara muna waɗannan halaye. Ya Allah, ka tubar da mu daga abubuwan da muke cikinsu na shirka da bid'a. Waɗanda suke shirka cikinmu, ya Allah, gakka riƙe mu da laihukan abin da suke aikatawa. Allah, gakka riƙe mu da laihukansu. Bidiyoyin ga da aka sa cikin addini, Allah ka ba mu ikon gudunsu. Wallahi malamai, ku tashi tsaye, ku yi faɗa da shirka, ku yi faɗa da bid'a. Wajibi ne wannan, tashi tsaye a yi faɗa da shirka, a yi faɗa da bid'a. Babu abin menene mahi girman zalunci? An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Mahi girman zalunci ka sai ma Allah abokin tarayya, kuma shi ya halicce ka. Duk zaluncin da aka yi ba wanda ya kai gare shi. To a zalunci Allah, Allah na fa aka zalunta. Ya halicce mu shi kadai, ba taimakon kowa, ba shawara kowa, don mu bauta mai shi kadai. Mun ka zaka mun ka sake shi, mun ka kama wasu abubuwa muna bauta masu. Akwai masu bauta ma duci, akwai masu bauta ma icce, akwai masu bauta ma dan akuya, akwai masu bauta ma aljannu, akwai masu bauta ma kaburan salihai, kaburan waliyai. Duk suna nan, an saki Allah an dawo bautar wani Allah. Aku jama'a, saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya gyara muna waɗannan halaye. Wannan bala'i muna roƙonka Allah ka guda mana su, Allah ka kawo mana zama lafiya. Wannan bala'i Allah muna roƙonka yayi yawa, ya Allah ka yi mana gudunmawa, ya Allah ka kawo mana tallafi. Waɗannan azzalumai kuma abin mamaki wa a ce wai manyan mutane suna da hannu cikin matsalar ga. Wai kun saurari abin da Nasiru El-Rufai ya faɗa? Ha? Da Dauda Lawal, gwamnan Zamfara. Kun ji abin da suka faɗa? Nasiru El-Rufai ya ce gwamnatin tarayya ita take dunkula kuɗi da abinci tana aika ma 'yan ta'adda, to yaushe ta'addanci zai kare? Kuma ya ce a kai shi kotu in ba gaskiya ba ne. Don haka muna jiran gwamnatin tarayya a kai ainihin Nasiru El-Rufai, a kai shi kotu mu jiya, a hukuntar da shi in ƙarya ce ba gwamnatin tarayya ka tallafi ga 'yan ta'adda ba. In ƙarya ce. Sannan babu mai ikon ba soja umarni in ba gwamnatin tarayya ba. Wani gwamna ya yi kaɗan ya ba soja umarni. Ba mai ba rundunoni gaba ɗaya na jami'an tsaro, babu mai ba su umarni in ba gwamnatin tarayya ba. Don haka wanga bala'i gwamnatin tarayya ku ta jawo mana ci. Da laihukanmu da gwamnatin tarayya sun ka kawo mana waɗanga bala'o'i. Don haka tun da gwamnatin tarayya tana ba da tallafi ga 'yan ta'adda, to yaushe ta'addanci ko zai kare? Haka an ka ce ko? To amma muna so mu ji abin ba gaskiya ba ne. Mun hi so mu ji abin ba gaskiya ba. Don haka mi zai tabbatar da ba gaskiya ba ne? A kai Nasiru El-Rufai, a kai shi kotu. Jami'an tsaro su bincike shi. Kuma a faɗa ma duniya, eh, an samu ƙarya shi, a faɗa ma duniya cewa ƙarya ya kai. Sannan mu wanke ainihin gwamnatin tarayya daga wanga ta'addanci. Amma muddin ba ainihin hukunta shi aka yi ba, an gano yana da laihi aka hukunta shi, to mu mun ɗauki gwamnatin tarayya ita ce take kashin mutane. Gwamnatin tarayya ita ce take kashin mutane. Faɗa ma kowa, Me ka karkare wannan? Ga wanda ya faɗi ya ce a kai shi kotu, to a kai shi kotu mu jiya in ba gaskiya ba ne. Wanga bala'i, mu zauna cikin bala'i, ana biyan mu, ana kashi a gidaje, a kashe a gonaki, a kashe, a bi mutane cikin gonakinsu ana kashewa, a yankan rago kamar yadda aka yankan dabbobin lai aka yankan mutane. Kuma ga wanga gungurmin banza har yau bai ce komi ba. Inda arniya guda an kashe da kaji baki ne, da kaji baki ne. Inda arniya guda aka kashe, da aka kashe Dibora, me ya hito yana cewa? Kun ji ai abubuwan da ya ce lalle sai an hukunto za waɗanda suka kashe ta, a hukuntar da su. Amma musulmi nawa an kashe ba ruwa ne? Kowa aka kashewa, in ana kashe 'yan Najeriya duka, in dai musulmi na aka kashewa, wallahi babu ruwan shi, ba ruwa ne. Amma Dibora guda rayuwarta ta hi rayuwar duk musulmin da aka kashe. Dibora, kahira Dibora, baban Dibora, Allah ɗebe ma Dibora, Allah ɗebe mata albarka da ita da babanta. Duk wanda ada alaka da Dibora, Allah ɗebe mai albarka. Cin mutuncin musulmi, kai ba ruwanka, kana nan sai sunan banza kake karɓa, kana yawo da alkyabbar banza da yi, ba ruwanka da musulmi. Allah shirye da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن المسلم الحق هو الذي يبحث عن حكم الله ورسوله في كل أمر من أموره، من قول وعمل، فيتمثل، فإن كان حلالا عمله ولم يبال بقول أحد من الناس، وإن كان حراما تركه وتوقف عنه. أما أن يرمي الإنسان بحكم الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وراء ظهره فلا يعمل به إن علم ولا يبحث عنه إن جهله، فهذا هو الضلال بعينه وهو الخسران المبين. ثم إنها أمران لا ثالث لهما، ضلالة وخسران، أو هدى وفلاح. عباد الله، ألم تروا ما حل بنا من المصيبة من كل وجه؟ ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي ولعلهم يرجعون. عباد الله، ألم يأن لنا أن ننظر ونتفكر ما حل بنا وبأي سبب حل بنا؟ انظروا إلى الناس يذبحون كالأضاحي ويخرب الديار ويحرق، فهذه مصيبة عظيمة. اللهم إنا نسألك أن تكشف عنا هذه المصيبة. والله إن هذا منة، لأن الله لا يخلف الوعد. قال الله تعالى وقوله الحق: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، غيرنا فغير الله لنا، غيرنا ما بأنفسنا من الطاعة إلى المعصية، ومن التوحيد إلى الشرك، ومن السنة إلى البدع. صدق رسول الكريم قال: بدأ الدين غريبا فسيعود غريبا كما بدأ. إخوة الإسلام، ألم يكن الدين غريبا؟ ألم تكن السنة بدعة والبدعة سنة؟ والله إن هذا وغيره من الأسباب التي تسبب لنا ما نحن فيه من البلاء. عباد الله، إن الله يقبل التوبة عن عباده ويعفو عنهم. اللهم إنا تبنا إليك وهذه أيدينا إليك، اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.